Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 30, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Iman ta marairaice tana kallon anti. Ta ce, to me zan je na mai, me yasa Abba yake kira na? Ami ta banza da ita, a hankali ta miƙe nufi ƙofa. Ami ta ce, kuma ki maza ki dawo, idan ya sallame ki ki zo ki kai ma inna abinci. To kawai ta ce ta fita falon. A hankali Iman ta buɗe ƙofar falon haɗe da sallama ta shiga ciki. Umma ce zaune falo sai Ummi da Rahama. Ta ɗauke za ta wuce falo Abba, Umma ta dakatar da ita ta hanyar daka mata tsawa. Iman ta tsaya amma bata juyo ba. Umma ta miƙe tana mata kallon tsana ƙarara ta ce, uwarki ta yi ajiya a falon ne ta aiko ki ki zo ki ɗauka? Iman ta ke cewa komai sai ma ɗauke kanta da ta yi. Zagi Umma ta kunduma mata ta ce, kin matsa bakin ƙofar nan ko sai na zo na faffalle ki da mari. Iman dai bata tanka mata ba. Umma ta ce, ragowar ciwo kawai. Sai da Iman ta isa stairs ta turo baki ta wuce sama, sai kuma ta fashe da kuka. Daidai korido suka haɗu da Mujahid ya fito ɗakin shi. Ya bi ta da ido har ta shiga ɗakin anti. Ƙarasa stairs ya yana leƙen downstairs. Ganin Umma zaune ya dawo da sauri ya buɗe ƙofar ɗakin anti ya shiga ya kulle. Anti na tsaye kanta sai tambayar ta me ya faru take hankali tashe. Iman da ta zube mata nan tsakar ɗakin ta dinga kuka take cewa komai. Anti ta ce, kin ga iskancin nan naki ne bana so. Ba za ki buɗe baki ki min magana ba. Me kika yi ma Amin? Still ta ki cewa komai. Mujahid ya karasa kusa da su yana kallon ta ya ce, ba za ki buɗe baki ba ana miki magana? Ta haɗe kai da gwiwa cikin rawar murya ta ce, ba Umma ba ce take zagi na, ni ban mata komai ba, har da ce min ragowar ciwo. Anti ta ja tsaki ta ce, shine za ki zo ki tada min hankali a nan, sai me dan ta ce miki ragowar ciwo? Za kuwa ta ga ragowar ciwo a zuri'arta wata rana, domin ita ta gama haihuwa, ai yanzu su kuma 'ya'yanta za su fara. Juyawa Mujahid ya nufi ƙofa, anti ta bi shi da rara har ya fita. Anti ta ce, ban da shashanci shine za ki zo kina mutane kuka. Yau ta saba gaya miki haka? Ita dai Iman bata ce komai ba sai share idonta take. Anti ta ce, ai koki Amin ta komi. Ta dago ta kalle ta a hankali ta ce, Abba ne ke kira na. Anti ta ce, tashi mu je, yana falonsa ai. Miƙewa Iman ta yi ta bi bayan anti suka fita. Umma ta dinga bin su da wani kallo. Anti ta nufi falon Abba tana cewa, ai ba malokin da ya isa ya raba ki da ubanki, sai dai a ganki a ƙyale, babu yanda aka iya da ki. Anti ta buɗe mata ƙofar ta ce shiga. Iman ta shiga falon, anti ta rufe ƙofar ta koma sama. Abba na zaune yana kallon labarai, Mujahid ma yana falon. Salama Iman ta yi ta zauna ƙasa ta gaida Abba da ke kallon ta ya ce, lafiya lau mamana, sai yanzu kika zo? Kai kawai ta gyaɗa mishi. Abba ya ce, to yayi. Bai kuma cewa komai ba. Iman ta saci kallon Mujahid ta ga kallon ta yake. Suna haɗa ido ya haɗe rai, turo baki ta yi tana wasa da ‘yan yatsunta. Bayan ‘yan mintuna Abba ya ce, Iman, aikin san wannan yaron Sadiq ko? Shiru ta yi bata ce komai ba ta kuma kasa kallon Abba. Abba ya ce, ina sauraron ki. Ta gyaɗa masa kai ta ce um. Abba ya ce, karfa ki ɓoye min komai, ni mahaifinki ne, ki gaya min me tsakaninku. Ɗauke kai ta yi ta ce bata ce komai ba. Abba ya murmushi ya ce, ba za ki gaya min ba kenan? Nan mai da take cewa komai. Abba ya ce, to tun da ni kunya ta kike ji sai ki gaya ma Mujahid me tsakaninku. Zaro ido ce tana kallon Abba. Abba ya miƙe ya ce, zan dawo yanzu.
Ka kira ni ina waje sai ki gaya mashi kafin in dawo, shi kuma ya gaya min. Daga haka Abba ya fita ya kulle ƙofar. Tunda Abba ya fito Umma ke bin sa da kallo har ya fita min falo ta kalli ƙofar falon shi. Iman da ya ta kasa zaune waje ɗaya bayan fitar Abba. Jin shigo ta ɗan saci kallon Mujahid ganin irin kallon da yake mata. Za ta miƙe ce koma ki zauna. Ta ce tana duban shi ta ce ni fa ruwa zan je in sha in dawo. Ya dawo kusa da ita ya zauna yana kallon ta da kyau cikin muryarsa ya ce me na ce ki ce ma Abba? Ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. A hankali ta ce yaya baka riga ka gaya min jiya ba, ai zan gaya mishi. Sai kuma ta yi shiru ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya ce zan mare ki idan baki gaya min abin da za ki gaya mishi ba. Ta ce to ba cewa kai in ce ban san shi ba. Ya dinga kallon ta fuskarsa ɗaure a hankali ta miƙe da nufin fita falo. Ya fusgo ta ta faɗo jikin shi. Zaro ido ta yi ta ce yaya. Buɗe ƙofar falon aka yi saurin janye ta jikinsa kallonsa anti ta dinga yi. Daga inda take tsaye bakin ƙofa Mujahid da ya gigice ya miƙe tsaye. Iman ta zamo ƙasan kujera kamar za ta yi kuka anti ta ce me hakan? Mujahid ya ce anti kawai daga na mata magana shine za ta faɗo kaina. Anti ta taba baki har sannan tana kallon su juyawa ta za ta fita sai ga Abba ta ba shi hanya ya shigo falon anti ta fita waje. Abba na kallon Mujahid bayan ya zauna ya ce me ta ce a kan shi? Mujahid ya zauna kan saman kujera yana shafa kansa a hankali ya ce ta ce ba komai tsakaninsu ba ta ma wani san shi ba kawai shi ne yake kiranta a waya. Iman ta kalle shi da sauri Abba ya ce haka ne Iman kamar za ta yi kuka ta ce Abba ni dai ban ce masa haka ba abokina ne fa kuma yana koya min karatu ta waya wani lokacin ina ganewa kuma. Mujahid ya kasa kallon abban shi Abba ya kafe shi da ido can ya ɗan yi murmushi mara sauti ya ce to shi kenan mama na tashi ki tafi. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa za ta fita ta ɗan saci kallon Mujahid da ya ki ɗago kan shi ta fita. Bata damu da irin kallon da Umma ke mata ba har ta fita falon ta wuce fat ɗinsu. Abincin inna ta ɗauka ta tafi kai mata. Sallah ta same ta tana yi a falo ta ajiye abincin za ta fita na ta dinga gyaran murya ehem ehem alamar ta tsaya. Iman ta kamar bata ji ba ta wucewarta da sauri a hanya ta tadda Yusuf riƙe da leda fruit zai kai wa inna. Ta gaishe shi tana kallon shi sama-sama ya amsa mata ya wuce. Ta tsaya ta bi shi da kallo har yayi nisa turo baki ta ta bar wajen. Har ta gama shirin kwanciya kiran Sadiq ya shigo wayarta. Ta kashe fitilar ɗakin ta hau saman gado ta rufe har kanta da dubet. Sannan ta ɗaga kiran murya can ƙasa ta amsa sallamar shi. Ya ce kin fara bacci ne? Ta girgiza masa kai ta ce a'a. Murmushi ya ce to ya kike? Ta ce alhamdulillah aiki. Ya ce lafiya lau. A hankali ta ce shi ne ɗazu baka ce mun za ku zo da yayan Musin ba ko? Ya murmushi ya ce shi ya ce kar gaya miki. Ta ce to yanzu da kun same ni ban sa hijabi ba fa. Ya waro ido ya ce eh sai in ganki da kyau ai ba laifi ba ne don na ga abin da nake so ba hijab. Ta zaro ido ta ce ya ce eh. Murmushi ta yi bata ce komai ba ya ce ya ammi fa? Ta ce tana lafiya masha Allah ya faɗi. Kin je gun kaka yau? Ta ce eh na je kai mata abinci. Ya ce ina son in samu lokaci in zo mu yi hira sosai da ke da kaka. Ta zaro ido ta ce ya ita ba ta hira ba ta fiye son magana ba ma. Dariya Sadiq ya ce da gaske? Kamar za ta yi kuka ta ce eh. Ya ce to shi kenan. Yaushe zan zo mu yi hira mu biyu kaɗai? Ina son na gaya miki abubuwa da yawa Iman. Murmushi ta ce ai daɗi na na gari bai koma ba tukuna. Ya ce to ba za ki gidan gwaggo ba mu haɗa can? Ta ɗan yi shiru murya can ƙasa ya ce kina ji na ko? A hankali ta ce to gobe zan ce ma Amina zan je dama ai saura kwana 3 bikin Anta Halima. Ƙila ma idan na je sai bayan bikin zan dawo gida. Ya ce to shi kenan idan kin shirya goben sai ki kira ni. Ta zaro ido ta ce amma ai sai Ami ta amince in je. Ka san ba a son na fita ni kaɗai. Ya ce to Allah ya sa ta amince. Ya ce amin.
Da sauri Iman ta cire duvet ɗin kanta, jin kamar ana buɗe windo, ganin farin abu ta yi ya faɗi ƙasan ɗakin. Ta sauka gadon ta nufi windon. Da sauri ta buɗe labule, har sannan waya na kara a kunnenta. Mujahid ne tsaye kusa da windo ɗin, ta zaro ido tana kallon shi. Yana mata wani kallo, ya juya ya bar wajen. Ta rufe windo ɗin, ta durƙusa ta ɗau takardar tana kallo. Muryar Sadiq ta ji a kunnenta, ya ce, "Kina ji na?" Ta ce, "Ina ji." Ya ce, "Ko kin fara jin bacci ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Um, kawai." Dan so kawai take ta buɗe takardar ta ga me aka rubuta. Ya ce, "To shi kenan, ki yi bacci kamar baby dear." Murmushi ta ce, "To na gode, good night." Daga haka ta katse wayar ta ajiye, ta kunna fitilar waya ta warware ta tana haska rubutun kai. Zumburo baki ta yi ta ci kwikwiya takardar ta jefar, ta kwanta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ni dai ba ruwanka da ni." Miƙewa tsaye anti ta yi tana kallon Yusuf ita kuma da ke zaune gefen gadonta. Shi kam bai yarda ya kalle ta ba, ta ce, Me kake faɗa, Yusuf?" Still ya ƙi cewa komai, anti ta dinga kallon shi ko ƙifta babu. Can ta ja stool ta zauna ta ce, "Ka ɗaga kai ka min magana, malam." Sai a sannan ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, ta ce, "Da gaske da abin da kake faɗa, ko kuma sai na faɗa ne kana cikin hankalinka ko baka ciki?" Cikin sanyin murya ya amsa da, "Eh, na tabbata, mommy." Tagumi anti ta yi tana kallon shi cikin mamaki. Can ta girgiza kai cike da damuwa ta ce, "Kai ma ka san wannan ba abu bane da zai yiwu. Ba abu ne mai sauƙi ba, Yusuf. Me yasa ka yarda zuciyarka ta yaudare ka da san abin da ka san da wuya ka samu? Ko da kuwa kana tunanin za ka samu. Me yasa baka tsaya ka yi nazarin irin matsalolin da ke tattare da samun ba? Wato ita Hafsat ɗin fa?" Ya girgiza kai cikin muryarsa da ta kasa ƙasa ya ce, "Ko ke tunanin ina son Hafsat, kawai da ƙawata ce, ba ni da wani buri na aurenta." Anti ta zaro ido tana kallon shi, can ta ce, "Ikon Allah, ban san me kake faɗa ba kuma ban san me ya same ka ba, Yusuf. Ban san me zan ce ba gaskiya, amma ni da za ka bi shawarata ka bar wannan zancen, domin ba zance ba ne da zai yiwu, ka manta da haka ɗana." Yana kallonta da mamaki ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Kaga Yusuf, Iman ‘yata ce, kuma mahaifiyarta muna tare da ita, ƙawata ce na ƙud da ƙud, tun yarinta muke tare da Aisha. Dan ta dalilin ta na haɗu da mahaifinku har muka yi aure, amma ni zan fi so mu ci gaba da zumunci da Hajiya Aisha a matsayin ƙawaye, ba wai ta hanyar aure a matsayin family ba. Ina nufin relationship ɗin mijinta da mijina, amma bana son zumuncin mu ya koma na surukantaka. Ka ajiye wannan a gefe, Yusuf. Kusancin inna da Iman kai ka sani akwai rashin saɓani sosai a tsakani, kai ma inna kakarka ce, amma gaskiya akwai matsala ina ka bar ni ma in ji da irin ciwon kan da inna take bamu." Yusuf ya girgiza kai ya ce, "Ki yi haƙuri mom, bana jin abin nan da ke faɗa ya isa da zai sa ki hana na auren Iman." Anti ta buɗe baki ta ce, "Ni na ce zan hana ka auren Iman, Yusuf? Idan Allah ya yi ita ɗin matarka ce, ni na isa na hana ne? Amma dai wani abu yana nuna min ba daidai ba, amma kai ka san kana son ta, me yasa ko sau ɗaya baka taɓa nuna alamar haka ba?" Ya ce, "Saboda har yanzu yarinya ce. Har yanzu Iman bata san me rayuwa ba, bata san kanta ba har yanzu. Ina tunani idan ta fara jami'a ta ɗanyi hankali sai in fito da lamarina a kanta." Anti ta ce, "To Allah ya kyauta. Ina tunanin dai ka je ka samu abbanku, amma ni na san da ƙyar ne." Yusuf ya kasa da kai a hankali ya ce, "Ni dai ki daina cewa haka please mom. Ya kamata ki goya min baya sannan ki min addu'a." A sanye ta ce, "To na daina cewa haka. Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi, Yusuf." Ya ce, "Na gode mom." Daga haka ya miƙe ya nufi ƙofa. Ta bi shi da kallo har ya fita. Tagumi ta tana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarta. Sakin baki Abe yana kallon Yusuf da mamaki, shi dai Yusuf bai yarda ya kalle shi ba.
Bayan wasu 'yan sakanni Abba ya ce, "Yusuf." Sai sannan Yusuf ya ɗaga kai da ƙyar yana kallon abban nashi. Abba ya ce, "Kana nufin Iman kake so?" Yusuf ya sunkuyar da kai a sanyaye ya ce, "Eh Abba." Abba ya ce, "Ikon Allah." Shiru ne ya biyo baya na kusan minti 2, can Abba ya ɗaga wayar sa ya dialing lambar Mujahid. Har ya gama ringing ba ɗaga ba, Abba ya ajiye wayar. Sanin yana kun aiki, Abba ya ce, "Gaskiya dai na yi farin ciki sosai da jin wannan, amma kuma lokaci ɗaya ban ji daɗi ba saboda na yi wa wani alkawari tuntuni. Amma kar ka damu, Allah zai shige mana gaba, tashi ka tafi." Miƙewa Yusuf ya nufi ƙofa, Abba ya bi shi da kallo yana murmushi. Ko minti 10 ba a yi da fitar Yusuf ba sai ga Umma ta shigo falon Abba cikin shirin fita. Har sannan Abba har yanzu yana murmushi a kan abin da Yusuf ya gaya mai, kuma ransa yake jin zai fi kowa murna da wannan haɗin. Auren ɗansa tilo da 'yar ɗan uwan shi. Tunanin yadda zai fara ɓullo al'amarin yake, farko dai ya fara kiran ɗan uwan nashi. Ya sanar masa, sannan su tafi gun mahaifiyarsu ita ma su sanar da ita. Ya san Daddy zai yi farin ciki da haɗin shi ma, don fargabansa a koda yaushe gidan da yarinyarsa guda ɗaya za ta faɗa da sunan aure. Ya san Daddy na son Iman fiye da tunanin mai karatu da mai sauraro, zai iya komai akan ‘yarsa guda ɗaya tilo. Umma ta karasa cikin falon ta ce, "Alhaji, ka san Mujahid ya tura min kuɗi, zan fara haɗa masa lefe. To yau zan fara shiga kasuwa." Abba na kallonta da mamaki ya ce, "Lefe kuma? Amma bai gaya min komai akan haka ba." Umma ta ɗan buɗe ido ta ce, "To ba sai an gama haɗa ba tukunna za a kinkimo maka ka gani. Kar ya faɗa maka ka yi tunanin ko so yake ka bashi wani abun. Wallahi ba son ya ɗaura maka kowane nauyi yake ba, kaga ba a daɗe da hidimar siyama ba. Tunda Allah ya hore masa zai iya komai, shi yasa kawai na ce kada ya gaya maka sai na gama haɗa kayan a kawo maka ka gani. Ba laifinsa ba ne, shi ma ya so sanar da kai na hana shi. Amma idan hakan ya ɓata maka rai ka yi haƙuri don Allah." Abba ya ce, "To Allah ya rufe asiri." Umma ta ce, "Amin. Tun jiya na ga kamar abu na damunka. Shi ne na ce to me kuma ya faru? Idan ma in na ce don Allah a dinga haƙuri, uwa ce. Sai a yi ta fatan a gama da ita lafiya. Ya ci a ce duk abubuwan inna ya zame maka jiki yanzu." Abba ya ce haka ne. Umma ta zauna ganin maganganunta sun yi tasiri zuciyar Abba. Murya can ƙasa ta ce, "To me kuma take so, Alhaji?" Abba ya ce, "A'a, wannan mun shawo shi tare da Sadiq. Yusuf ne dai ya zo min da wata magana yanzu da ya kulle min kai. Har yanzu ina tunanin hanyar da zan bi na warware matsalar." Da mamaki Umma ta ce, "In ce dai lafiya?" Abba ya ce, "Lafiya lau, ‘yar uwarsa Iman yake so da aure wai." Miƙewa Umma ta da mugun mamaki baki buɗe tana kallon Abba, can ta ce, "Aure kuma, Alhaji?" Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu ma ya bar falon nan." Umma ta ce, "Ikon Allah, aure fa." Juyawa ta ta nufi ƙofa ta ce, "To Allah ya yi mana mai kyau dai, ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ai Iman ‘yar uwarsa ce, Iman ta mace." Daga haka ta fice direct sama ta wuce ta buɗe ɗakin Yusuf. Ganin baya ciki ta shiga ɗakin anti. Zaune ta same shi tare da anti. Umma ta ce, "Amma Yusuf, kaya asara wallahi, ka kuma samu taɓin ƙwaƙwalwa mai wuyar ganowa balle a yi maka magani. Yanzu ka rasa wacce za ka je ka ce ma ubanka kana so sai Iman. Yusuf, me ya same ka ni Rukayya? Ina ita Hafsat da kake nema take?" Yusuf da ke kallonta ya ce, "Umma, ni Hafsat ba aurenta na ce zan yi ba." Salati Umma ta saki ta ce, "Amma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Mu za ka yi wa bakin ciki Yusuf, ka bar 'yar attajiri ka dawo ka ce mai lalura iri-iri kake so. Anya akwai lafiya kuwa? Mu za ka kwaso mugun iri, irin ciwon a zuri'armu. Yarinya mutu kwakwai rai kwakwai. To wallahi tunda an asirce uwarka ta kasa cewa komai, ni kan ba asirce ni ba, sai inda ƙarfi na ya ƙare insha Allahu. Yadda zan ma Mujahid ka zan maka, don duk ɗaya kuke a gona. Insha Allahu sai na je na gano tushen abin nan.
Ba wanda ya isa ya ci nasara a kanka, kamar yadda aka ci a kan ƙanin ubanka. Uban kuturu ya yi kaɗan wallahi balle na makaho. Daga haka ta fice a ɗakin kamar za ta tashi sama. Anti da ta buɗe baki tana kallon ta ta ce ikon Allah dai ya fi gaban haka. Ta yan uwa nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.